Turƙashi! Wani ɗan masana'antar TikTok ya fito yana alawadai da Iftihal Madaki. Aminu J Town ya fito yana yabawa Rarara. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an samu wani ɗan masana'antar TikTok wanda ya fito a fusace inda yake alawadai da Iftihal Madaki. Wanda duk wanda bai san me yake faruwa da Iftihal Madaki ba, Iftihal Madaki ta je ta samo wani gardi wanda har ta kai ta kawo fa take rawa da shi. Inda kuma dai duk wanda ya san Iftihal Madaki wata shahararriyar 'yar TikTok ce wanda take bidiyoyinta da hijabi. To amma fa an hangi wani faifan bidiyo inda ta wullar da hijabin ta je kuma take rawa da maza. To akan hakan ne dai wani ɗan masana'antar TikTok ya fito yake alwadai da ita. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon nashi ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kin ci amana addinin Musulunci, kuma wallahi addini ba zai taɓa alfahari da ke a wannan layin da kika ɗauka ba. Mutane ana miki kallon mutumiyar kirki, kina shiga ta kirki, kina shiga ta addinin Islama, hijabi, ba ki bayyana tsiraicin ki, wanda idan za a zayyano sunayen mutane na kirki a TikTok sai an sawo ki a ciki. Amma sai gashi yau kwatsam ashe haka kike, mutane ba su sani ba. Wallahi azim, inda a ce ni ne na fito ne bidiyo na ce ke yar iska ce, wallahi wallahi da duniya za a yi mun ca, tsinannu da yan bariki su ta tsine mun, suna Allah wani. To wallahi da yawan, ga wanda bai sani ba kenan, da yawan masu sa hijabin nan suna lullubi, suna shiga kaman ba munafukai ba. Wallahi wallahi duk ɗan iska ne. Duk wata yarinya da za ku ganta ta shigo tana wani sa hijabi, tana wani magana ko wa'azi ko tana wani kamewa, tana ƙarya ne. Kai wai so da Allah ku rinka faɗan gaskiya mana. So nawa zaka ga yarinya tana ikirarin ita mutumiyan kirki ne, ita na Allah ne, tana maganganu na addini ko wani abu irin haka, ko tana kaza, sai ka ganta duk wani ɗan iska da ɗan balaja'u haka suke tare da ita. Duk wani ɗan iska da fasiki da fasika da karuwa da ɗan luwaɗi da ɗan lesbian duk suna tare da ita. Hausawa fa suka ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Wannan maganar Hausa ce, ba aya bace, ba hadisi bace, amma ku sani wannan maganar tana da ƙanshin gaskiya a cikinta. Kullum suna tare, za ku gansu, ku rinka lura. Duk yaran nan fa da suke za sa hijabin nan ba fa abun fa yadda ba ne, ɗan iska ne kawai. Yarinya ta zo ta shiga kamar mutumiyar kirki, ashe duk yawancin su karuwai ne kawai. In mun fito kuma mun faɗa, shi yasa fa muke bin abin daki daki fa. Mun sani shi abin ai al'aicin amana addini ba fa zai koya ba. Dole dole sai a wannan cin amanan sai ya matso mutum ya zo ya bayyana kanshi. Yanzu ita wannan yarinyar da ƙananan shekarunta ta zo wurin wannan gandareren fasikin katon banza. Ko ni wallahi wallahi abin ma takaici ma ya ishe ni wallahi. Ta zo kawai sun tana ta a bainan nasi, a bainan nasi. To da yawan su masu sa hijabi, ga wanda bai sani ba, wallahi ɗin iska ne. Abin da yasa wasu za ku ji suna cewa mu mun zagi kowa a TikTok ko ba mu yaban kowa, wallahi da yawa da yawa da yawa mutanen TikTok duk tsinannu ne da yan iska. Wallahi da kirkin yan kaɗan ne, ku kun sani, sai masu fuska biyu kawai irin wayannan yaran. To bari mu gaya miki gaskiya, wallahi wannan hanyar da kika ɗauko ba za ta ɓulle da ke ba. Kin ɗauko hanyar da za ki rusa ma kanki rayuwa. Ki ji tsoron Allah, ki sani ba abin da za ki samu yayin biyan wa'innan 'yan iskan, wa'inda su sun riga sun sallama da rahamar Allah. Wallahi wa'annan mutanen ko ganin ka akai tare da su an san kai ba mutumin kirki ba ne. Me riban ki? Ki dawo ki natsu, ki bi Allah, ki aure. Ana miki yaban kirki, kin ɓata rawanki da tsalle. Yanzu ya za a yi da ke? Don Allah don Annabi jama'a, duk wanda ya san full address na wannan yarinyar, don Allah don Annabi ya turo min a DM. Ni in Allah ya yarda, insha Allahu, kafa da kafa sai na je har gaban iyayenta. Duk yadda za a yi sai dai a yi. Ba zai yi a ce mu ci gaba, na ga alaman da'awan ma da baki ma ba zai yi ba, sai mun fara abin a aikace. Sai mun fara bi, muna ɗaukan kafa mu, muna zuwa ana zama da mu, ana sanin da za a yi. Akwai haƙƙi na addini. Idan iyayenta ba za su ɗauka mataki ba, mu za mu ɗauka mataki a ƙarƙashi na doka a addinance, mu kare mutuncin addini. Saboda haka duk wanda ya san full address na wannan yarinyar, don Allah ya turo min a DM. Ni kuma insha Allah zan tashi tawaga in je mu zauna da iyayenta. Bai kamata muna zaune mu bari abubuwa suna faruwa irin haka ba. Ba za mu bari ba. Idan muka ce za mu zura ido, duk na kirkin sai su ƙare.
To wallahi bari mu gaya miki a ƙarshe kenan, ki kama kanki, ki je ki nemi miji. Akwai masoya na sani da yawa. Ki duba wane ne mai addini da tsoron Allah, ki aure shi, ki je ki zauna a gidan mijinki. Ki haƙura da rayuwar bariki, ki haƙura, ki sani Allah yana ganin ki duk abin da zaki. Kuma yanayin yadda kika fito kika nuna kanki, kin ɓata ma masu irin wannan shigan, masu yi domin Allah wanda ba halinsu ba ne, kin ja musu abin zagi. Ana yabanki, ana ganin ki mutumiyan kirki. Me kike nema? Ko a wannan hanyar da kike, Allah ya ɗaukaka ki, kowa yana yabanki. Me ki samu ne? Yanzu kin ja ma kanki bala'i. Yanzu idan mutuwa ta da ke haka, me zaki ce ma Allah? Wani irin shaida jama'a za su miki? Bibiyan wa'annan mutanen wallahi ba zai haifa miki ɗa mai ido ba, zai kai ki ne kawai ya baro ki. Su sun riga fa sun yi sallama fa da rahamar Allah, ba su iyayensu, ba su tsoron iyayensu, ba su kunyan Allah, ba su tsoron kowa. Su sun shirya shiga jahannama ne, saboda duk wanda yake rayuwa irin wannan ba mai tsoron Allah ba ne. Sun tara ki cikin tabdalan, cikin karuwai da yan bariki, a matsayin ki na musulma bahaushiya za mu ce. Kowane yare ne da ke dai kina dai shiga dai na musulunci, ba ruwan ma da yaren ki. A matsayin ki na musulma ki zo ki shiga cikin wa'annan. Su wa'anda suke tare da ki din ba wanda ya san addini. Wallahi in zaka fito ka ce mutum ya karanta ma Fatiha, ba zai karanta ma ita daidai ba a cikin su. Amma kin biye musu, me abin nan ɗinki? To ki ji tsoron Allah, ki sani Allah na ganin ki. Zaki mutu, zaki tsaya a gaban Allah, kuma kin ja ma iyayenki zagi, kin taɓa addinin musulunci wannan abu da kika yi. Kuma wallahi ba za mu yadda ba. Kamar yadda muka ce, insha Allahu sai mun ɗauki kafa duk nisan gidan iyayenki. In dai na samu adireshin ki, sai na je na zauna da iyayenki. Idan kuma ba su bani haɗin kai ba, ni a karan kaina, a matsayina na mai kara haƙƙin addini, na mai so ya ceto ki, ina yaƙi da wannan abu. Zan bi abin ta a dokance, zan je in nemi hukuma na Hizba na ɓangaren ku, a zauna a sayin da za a yi. Ba za a baki ki lalace haka ba. Wasu suna korafi cewa wai ai muna wa'azin mu kaza, muna wa muna kawo su murya. Ku me yasa ba ku da hankali ba? Wasu ba su da addini wallahi. Kai ko fa addinin musulunci akwai wa'anda da wa'azi suka shigo shi, akwai wa'anda kuma sai da aka yaƙi ƙarfi da yaji sa'an nan suka ansa. Inda an bi salam ba su ansa ba. Saboda haka kowa da yanda ake kiran shi zuwa ga shari'a. Wannan mutanen da muke yaƙi da su, kowa ya sani. Jama'a, ku ji tsoron Allah, ku rinka faɗa mutane gaskiya. Kuna cutar da kanku, kuna cin amana addini, kuna bari 'ya'yan musulmai suna lalacewa. Wannan wani irin rayuwa ne? To wallahi ba za mu bari ba, sai mun ɗauka mataki akan wannan abun insha Allahu. Sai mun san da za mu yi, amma ba za mu bari ba.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Aminu J Town ya fito yana yabawa Rarara bayan ɓullar na faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town, ya fito a yau yau da safe inda yake fitowa ko kuma dai inda yake magana akan Dauda Kahutu Rarara, inda yake magana akan cewar a kwanakin baya ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta. Duk wanda yake following ɗin Aminu J Town zai ga wannan faifan bidiyo wanda Aminu J Town yake kira ga Dauda Kahutu Rarara da ya zo, akwai wasu mutane wanda 'yan jihar Bauchi ne suke neman taimako domin a ƙarasa musu masallacin su. To fa yau burin sai ya cika, domin kuwa Dauda Kahutu Rarara ya riga da ya ga bidiyon. To akan hakan ne dai Aminu J Town ya fito yake ba masa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru? Bari mu saka muku faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
In dai kana son ceton manzon Allah, to ka mun sharing wannan bidiyon don Allah, don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ina cikin farin ciki yau. Watannin baya da suka wuce na yi wani bidiyo akan wani masallaci da yake jihar Bauchi a Toro Local Government, a wani gari da ake ce mai Rauta. Wanda wannan masallaci masallacin Juma'a ne, Rauta kuma gari ne mai tarihi. 'Yan garin ne suka haɗa biyar, suka haɗa 10, suka fara gina wannan masallacin. Cikin mutanen da nake tare da su akwai ɗan garin, ya gaya min cewa akwai wannan masallacin tsawon shekara 5 zuwa 6 suke gina ya sun kasa. Don Allah, don Annabi Amina, a zo a ce al'umma su taimaka. Na je na yi bidiyo a cikin wannan masallaci, muka ce jama'a su taimaka, mai biyar, mai 10. A lokacin, in ban manta ba, mun haɗa miliyan 1 da wani abu, muka sai bulo da yashi, muka ɗan ƙara cost ɗin da ke saman masallacin. Muka ga aikin babba ne, ba za mu iya ba, saboda aiki ne da yake buƙatar miliyoyin kuɗi. Cikin mutanen da nake tare da su na ga cewa akwai Dauda Kahutu Rarara. Na san irin wannan aikin aikinsa ne kuma bai fi ƙarfinsa ba. A take na yi bidiyo na ce ina kira ga ciyaman Dauda Kahutu Rarara da ya taimaka wa mutanen wannan gari, duk da Bauchi ba garinsa ba ne, amma musulunci nashi ne.
Bauchi ba garin Rara bane, amma musulunci na Rara ne. To ina so yayi don Allah, don soyayya da yake wa Annabi Muhammad, ya taimaka ya rufe wa mutane wannan masallaci. Rara ya amsa, ya ce in ba da lokaci, suna aikin masallacin mahaifiyarsa da yake gina mata a garinsu. Alhamdulillahi, ina zaune yau shekaran jiya sai na ga kira daga Alhikima, ya ce, "To Aminu, ka gode wa Allah, lokacin aikinka ya yi, ku shirya gobe Lahadi mu haɗe da ku a Bauchi. Ciyaman ya wakilta mu, mu zo mu ga masallaci, kuma za a fara aiki." Na yi godiya ga Allah, na yi godiya ga Alhikima, na gode wa Rara. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na bar Abuja muka zo Bauchi. Jama'a, daga cikin Bauchi za ka tafi can wajen Air Force Base, wajen airport na Bauchi, kafin ka ɗauki hanyar da za ka shiga wannan gari na Rauta, wallahi mun yi tafiya akan mashin ta fi ta awa 2. Sannan sai ka tsallake ruwa, idan rafi ya kawo ma sai ka bi ta cikin kwale-kwale. Haka muka ajiye motocinmu a bakin hanya, da Alhikima da su U7 da sauran mutanen su Bash da sauran yaran Rara da ya turo da mu da wakilai da waye. Haka muka ɗauki mashina aƙalla kusan guda 20 in ban yi kuskure ba. Muka dinga tafiya, muka dinga tafiya, kamar yadda kuke ganin wannan bidiyo. A cikin tawagata akwai ɗan baban Gawuna, akwai Talba, akwai Sarkin Yaƙi da sauranmu. Alhamdulillahi, mun yi nasarar zuwa wannan gari, mun samu tarba daga Sarkin Rauta, mun samu tarba daga manya-manyan limamai da manyan gari da kuma babanmu, ma'ana baban Sarkin Yaƙi. An mutunta mu, an karrama mu, kuma sun nuna mana farin cikin da suke ciki a wannan zuwa da muka yi. Har aka ɗan bani dama ni ma in ce wani abu kamar
A sunana dai Muhammadu Aminu. Na san duk ku ga gashin nan na yi zubin arna, musulmi ne ni. Iyaye na musulmai ne. Ni a dangi na ma babu wanda ba musulmi ba. Kawai na zaɓin bar kaina haka ne saboda nawa ra'ayin, tunda bai saba wa addini na musulunci ba. Akwai Yahaya da muke kira Sarkin Yaƙi.
Alhamdulillahi, bidiyon na da yawa, zan ta kawo muku duk abubuwan da suka faru. Wannan ina highlighting ɗinku ne. Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki nauyin gina wannan masallacin. Masallacin nan zai ci kuɗi aƙalla naira miliyan 200 kafin a gama shi. Ya ce ya ɗauki nauyi, bai buƙatar neran kowa, shi kaɗai zai yi don Allah, don Annabi Muhammadu. Wannan bawan Allah mu taya shi da addu'a, wannan abin alkhairin da yake da niyan yi, Allah ya bashi ikon yi. Allah kuma ya sa ranar gobe kiyama ya ga sakamakon abin da ya mai kyau. Wallahi ina son Dauda Kahutu Rarara saboda aikin shi na alkhairi. Muna mai fatan Allah ya tsara shi, Allah ya tsara mutuncin shi, Allah ya tsara gaban shi da bayan shi, Allah ya raba shi da sharrin duniya da na lahira, da sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan. Allah ya ƙara ba shi zaman lafiya da iyalansa, Allah kuma ya ƙara mai ɗaukaka da farin jini. Mu muna son shi saboda aikin alkhairin shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Mutanen jihar Bauchi intiyali gaba ɗaya suna godiya kuma suna murna da wannan aikin alkhairi da za a musu na rufe musu masallaci, ɗakin Allah. Allah ya bada iko.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda wani ɗan masana'antar TikTok ya fito yana alawadai da Iftihal Madaki, inda yake ta maganganu akan cewar ya kamata wannan mahaifiyar Iftihal Madaki ta tsaya a kanta, domin ƙofa yarinyar nan yarinya ce mai kirki, amma kuma an samu ƙawaye wanda suke hure mata kunne. Sannan kun ga yadda Aminu Jeta ya fito yake yaba wa Dauda Kahutu Rarara, inda yake ta magana akan cewar fa Dauda Kahutu Rarara ya riga da ya tsaya fa maganar jihar Bauchi, ko kuma dai akan maganar masallacin da Dauda Kahutu Rarara ake neman taimako a wajensa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.